Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Neman Na Kaina. Wanda marubuciya Sajida ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Hajiya ta miƙe ta ɗauki waya ta danna kiran kicin, inda ta ce, "Nuriya, ki hanzarta kawo abincin, amma nawa da na Kangiwa kaɗai, don sauran sun tafi." Nuriya ta amsa da to, tana ajiye wayar ta jiyo jikinta na ɓari ta ce, "Please ka gwada min abincin da Kangiwa ke ci." Islam ya ɗan tsayi ya shiga ɗora mata, sannan ya ce, "An taɓa faɗa miki idan kina yanayin tsoro kina yin kyau sosai?" Nuriya ta yi murmushi ta ce, "Tsokana ba ta ƙare maka, Yaya Ruslan." Ya matso ya ce, "Ƙaunar Nuriya ce ke ƙoƙarin zautar da ni, mai Nuri." Ta kaɗa kai ta juya tana tura ‘yar kurar nan da idan ta biye wa Ruslan ta san za ta rasa aikinta ne cikin sauƙi. Hakan ya sa ta nemi hanyar da za ta sada ta da su Hajiya. Tana ƙarasowa ta mai da hankalinta ta zuzzuba musu kamar yadda aka koya mata. Sai dai ba ta buɗe ruwan Kangiwa ba, domin ba ta san shi ma yana cikin tsarin abin da ake yi masa ba. Juyawa ta da niyyar tafiya, inda ta tsinci muryarsa ya ce, "Ke nonsense, uban wa kike so ya buɗe min ruwan?" Daman cikin tsoro take, abin sai ya ƙaru, ta ce, "Ka yi haƙuri." Kangiwa ya miƙe ya ɗauki gorar ruwan ya kawo gare ta kafin Hajiya ta ƙaraso ya buɗe murfin. Ya tsiyaya mata tun daga kanta gaba ɗaya ya bi jikinta. Ga shegen sanyin ruwan, ga sanyin AC, ga jikinta da hijabi. Kallon yadda jikinta ke ɓari yake da irin yadda idanuwanta duk suka wani firfito. Ya ɗago fuskarta ya ce, "Ke, haka kawai nake jin na tsane ki, kuma sai na yi maganin jakar ƙwaƙwalwarki." Yana gama faɗa ya saki kanta, ya yi hanyar fita, inda ya bar Hajiya Murja sai sababi take tana faɗa tun ƙarfinta kan abin da ya yi wa Nuriya. Nuriya baiwar Allah banda hawaye babu abin da take, inda Hajiya ta sallame ta ta ce ta je ta huta. Tana fita Ruslan ya shigo, inda yake tambayar ta ina Nuriya ta shige. Hajiya ta ɗan yi kalar tausayi ta ce ta tafi ta kwanta, don kuwa wannan mai zuciya a bakin ya tuntule mata gorar ruwa a jiki. Ni tsoro na kar ta yi mura, don da alama ba ta saba da harkar sanyi ba. Ruslan ya girgiza kansa ya ce, "Mai Nuri, daman zuciyarta cike da fargabar haɗuwarta da Yaya take. Allah shi kyauta, don ma Allah ya tsaya mata kuma ke ma kin tsaya mata, ai da tuni ya kore ta." Hajiya ta girgiza kai ta ce ka fahimta. Ta ce, "Ka fahimta, yarinyar ce is very innocent. Ina jin ta a raina, shi yasa nake jin haushin abin da ya yi mata." Ruslan ya miƙe yana cewa, "Ina zuwa." Yana fitowa ya nufi hanyar ɗakin Nuriya, amma mai sai hango ta yayi cikin duhu ta haɗe kai da gwiwa tana ɗan shishsheƙar kuka. A hankali ya ƙarasa ya ɗan ɗofana ya zauna ya ce, "Nuriya." Cikin wata voice mai ban tausayi da sauri ta ɗago da kanta ta sauke idanuwanta a fuskar Ruslan. Ba ta san sanda kuka ya kubuce mata ba, cikin gunjin kuka take faɗin, "Tsoronsa nake. Ya tsane ni, kar ya kashe ni, ina tsoron kamanninsa, baya fara'a, ba shi da tausayin talaka, baya yafiya, ni gidan su Abba nake so, gwara na je can na fita layi-layi neman na kaina da na zauna a wannan guri mai cike da hatsari da barazana wa rayuwata." Ruslan ya rintse idanuwansa cike da tashin hankali ya ce, "Please ki yi haƙuri, mai Nuri." A hankali ya maimaita, "Mai Nuri." Ta ina ta zama haskensa? Yaushe ma ya san tare da zai mata suna da wai haskensa? Cikin ƙunar rai ya nufo wajen da suke zaune cike da izgili, yana ayyana zai koya musu hankali. Dakatawa Kangiwa ya yi, inda jikinsa ya yi mugun sanyi sakamakon jin da ya yi Nuriya ta ce, "Yaya Ruslan, na sani aikina a gidan nan kwanciyar hankalina ne, rufin asirina ne, sannan ɗaukakuwar darajata ne. Don Allah ina roƙonka, ka cire maganar so a tsakanina da kai, ka ɗauke ni tamkar ƙanwarka, ka saka ni a hanya, don idan yau aka kore ni a gidan nan, zan koma layi a titi ne ina neman na kaina."
Ajiyar zuciya ya sauke inda ya juya a hankali yana tafiya ya nufi gidan Nadiya. Yana shiga ya tarar da ita daga ita sai ɗan wandonta da ‘'yar ficikar rigarta ta yi rigingine, mai aikinta tana murza mata wasu mayuka a jikinta. Sai lubɗarta ake yi. Mai aikin ta fara farga da shi inda ta miƙe da sauri jikinta na ɓari ta hanyar ɗakunansu. Miƙewa Nadiya ta yi lokacin da ƙamshin turarensa ya kai hancinta. Tana yin arba da shi mamaki ya rufe ta domin ko da wasa ba ta taɓa tunanin zai iya kawo ƙafarsa har gefenta ba. Don kuwa duk wacce yake buƙata yakan yi kiranta ne a waya ta tarar da shi, sannan idan ya gama da ita ta juyo ta maido kanta da kanta. Ba wani rakiya. Miƙewa ta yi tana lumshe masa manyan idanuwanta. Ta faɗa faffaɗan ƙirjinsa inda ta saki ajiyar zuciya a hankali ta furta, "I miss you, Hubby." Kan giwa ya lumshe idanuwansa a hankali ya ɗago da kanta yana kallon ƙwayar idanuwanta. Har ya haɗe bakinsa da nata cikin nutsuwa yake kissing ɗinta inda ya ɗauke ta ya yi ɗakinta. Ya daidaita saman makeken bed ɗinta. A hankali ƙoƙarin sarrafa ta yake inda ta yi masa laƙwas tamkar matacciya, ba ta da kataɓus a shimfiɗa, ita dai kawai ya yi romancing ɗinta. Ba ta da jimirin sex ko kaɗan. Jan blanket ɗin da ke malale a saman gadon da suke domin burinsa ya samu nutsuwa sai ganin wani magani ya yi ya faɗo ƙasa. Idanunsa ya ɗan tsira sai ya ga pilot ne, wato maganin hana ɗaukar ciki. Dakatawa ya sauka ya miƙa hannu ya ɗauka yana karantawa. Tabbas na hana ɗaukar ciki ne. Juyowa ya tsira mata manyan idanuwansa da suka ƙara canza kala. Ya nuna mata da alamar yana son ƙarin bayani. Ta ɗan yi fari da idanuwanta ta ce, "Hubby, ai kar ka damu, ba zan ɗauki ciki ba don na sha na yau kuma ka ga allura ba ta jima da na yi ta ba. Ni ma ba na son haihuwar nan haka kawai duk mutum ya bi ƙirjinsa ya zube." Kan giwa ya watsa mata harara ya ce, "Uban wa ya baki izinin ɗaukar maganin yin ciki? Tsufa? Bayan wanda ya zube miki a nan, to umarni na baki ba shawara ba. A yau ki nema a cire miki na allurar. Kuma ki tabbatar kin zubar da waɗannan magungunan don kuwa ni haihuwa nake so. Idan kuwa ba haka ba za ki haɗu da fushina. Idan kin cire ki kawo min kanki da kanki sannan ki nemi abin da zai saka ki jurewa." Yana gama faɗar haka ya juya ya bar Nadiya nan zaune tana tunanin yadda za ta yi. Yana fita ya nufi gefen Jamila sarkin bacci. Yana shiga ya tarar TV na yi, kayan abincinta da ta gama ci a barbaje. Tana yashe a nan ta yi ɗai-ɗaya baccin da take hankali kwance. Bakinta ham a buɗe don kuwa ba dai yawun bacci ba. Ya jima yana tsaye a kanta yana ayyana abubuwa da dama. A ransa shi kaɗai ya ce, yanzu ba ka tashe ta ba ta ishe ka da labarin mutanen da baka sani ba. Sannan idan ka shiga tamkar ka faɗa ruwan ranga. Salam ba komai. Ya juya kansa ya gyara mata kwanciyarta ya ɗauko blanket ya rufe mata. Ya kashe TV ya daidaita mata AC sannan ya juya ya kashe fitilun ya rufa mata falon. Ya rufe mata falon ya haura gidansa. Yana shiga ya fice falonsa. Ya fice falon Baba inda ya tarar da yana shiga ya wuce babban falonsa inda ya tarar da Isabel nan tana ta tiƙar rawa. Bata tafi ba tana jiransa, da alama ta ma fi shi kamuwar. A hankali yake ɗan kallon ƙugunta, nan da nan ya kawar da kansa yana furta a'uzubillah. Haɗe fuskarsa ya yi daidai lokacin da ta juyo ta nufo shi tana ta ƙoƙarin kwaɗaitar da shi. Dakatar da ita ya ta hanyar daka mata tsawa ya ce, "Ke fice min a gida." Idanuwan da ta zaro ta nuna kanta ta ce, "Hero, ni me na yi? Please ka yi haƙuri, my hero." Ya zabga mata harara ya ce, "Kar na buɗe idona na ga waɗannan tsofaffin ƙafafuwan naki a nan, don ina mai tabbatar miki da zan karya su." Da sauri ta juya ta nufi ƙofa, mamaki kamar ya kashe ta. Tana mamakin wai Hero ne da korar abin shi ne da korar abin da tamkar maye idan ya samu. Ta ɗan ɗaga kafaɗa ta ce, mai yiwuwa wata ta taɓo shi zai huce a kaina, ya yi wa kansa baƙin ciki. Shi ma da ido ya raka ta tamkar ya jawo ta ta dawo, amma ina. Kawai kukan kakarsa yake tunawa sai ya share. Da baya ya faɗa kujerarsa ya fitar da zazzafar iska ya ce, "Dole na yi aure. Ina buƙatar yin aure."
Haka rayuwa ta Nuriya ta ci gaba da tafiya cikin ikon Allah, tana samun nutsuwa a zamanta da Hajiya Murja. A kullum ƙara shaƙuwa suke ita da Ruslan, inda Ruslan ya dage wajen koya mata sonsa, sai dai a kullum zillewa take don gani take kwanciyar hankalinta ya ci gaba da ɗorewa ne don tana gujewa soyayya da Ruslan. A yau ma kamar kullum tana zaune a wajen farar ƙasa ta tsakar gidan Hajiya Murja, ta mayar da hankalinta wajen tsuntsayen nan tana kallo ita ɗaya, sai ɗan murmushi take don kuwa tana ƙaunar waɗannan abin kiwon har cikin ranta. Wata mota ce ta tsaya, mota har mota, wulleliyar dalleliya fara ƙar. Tunda ta shigo Nuriya ta ɗan yi tsam ta daina murmushin da take. Sannan gaba ɗaya ta tsagu da zaman da take don kuwa ta san wannan motar dai ba su Hajiya ba ne a ciki don suna cikin gidan. Alhaji Ibrahim ma don zazzaɓi yake yi. Bata gama tunaninta ba ta ga an buɗe ƙofar motar. Ƙafarsa ya jiro waje, cikin baƙaƙen kaki yake. Fuskarsa da baƙin glass, waya ce a kange a kunnensa. Yana amsawa inda yake faɗin, "Ruslan, kana ina ne?" Ba ya jin abin da Ruslan ɗin ya faɗa sai shi da ya ce, "Ko me kake yi kai gaggawar zuwa wajen Hajiya. Grand Papi ba lafiya. Wai duka yana son ganin mu. Su baby ma sun taso ita da mamarta. Abba ma yana hanya, don haka ka zo kawai. Ka san halinsa idan ba shi da lafiya sai sarewa." Yana gama faɗar hakan ya katse, wani kiran ya shigo masa, ya ɗaga ya ce, "Baby." Daga ɗayan ɓangaren an jima ana magana inda ya ɗan lumshe idanuwansa. Ya ɗan jingina da jikin ƙofar motar yana sauraro. Sai ya ce, "Baby, don kawai babu ‘yan mata a nan sai ki je ki tile a garin su mamanki. Kin ga fa ga su Jamila ai kuma Nadiya na son ki ko?" Kuma magana aka yi inda ya ɗan girgiza kansa ya ce, Kin ga yayan ƙanwar maman nan naki su ma su biyo ki mana. Baby, wai ni ba kya missing ɗina? Kin ga ko kin zo fa ni ne kullum nake ta kai kawo wajen Hajiya da gidana. Duk irin aikin da nake sai na zo na gan ki kafin ki yi bacci.
Baby, gida fa za ki zo. Ba zan iya ba. Na yi iya haƙuri na yanzu ba ni maman naki. Sosai ya gaisa da matar baban nasa inda ya ƙara jaddada mata da zai je ya ɗauko su, please kar su bar baby. Hajiya Hassana ta yi murmushi ta ce, kar ka damu kan giwa. Insha Allahu zan zo da ita. Yana kashe wayar ya ɗan dafe kansa yana mamakin rigima irin ta Murja autarsu. A hankali ya juya yana tafiya wanda ya hangi bayan Nuriya wacce ta yi mutuwar zaune. Ita bata miƙe ba, ita bata ji daɗin zaman ba. Kamar ma wacce take jin ta a jiki. Kamar ma wacce take jin ta a jike don tsoro. Girgiza kanshi yana tunanin wannan yarinya akwai girman kai. Tana sane da ya zo amma bata gaishe shi ba. Ya kawar da kansa yana mamakin yadda bata jin tsoronsa kamar sauran jama'a. Ko don ta san Hajiya ta yi tuwo ta yi miya a lamarinta. Ya yi kwafa a fili ya ce, ban ga yarinyar da za ta kawo mana raini ba duk duniya. Ballantana a Najeriya kuma a Kano, ƙarya take yi. Yana shiga Nuriya ta miƙe da sauri tana duba siket ɗinta inda murmushi ya ɗan subuce mata. Tsabar tsorata ce ta yi har ta yi zufa haka, a hankali ta taka ta yi ɗakinta. Don ko da wasa ba ta son ta nufi wajen Hajiya. Har wannan mai halittar ƙarƙarfan namijin ya wulaƙanta ta, ko ta yi abin da zai kore ta ya tona mata asiri. Zuwa ƙarfe 7 gidan Hajiya ya cika da manyan mutane 'yan dubiya, ciki har da su Hajiya Hassana matar Ƙaribullah da 'yar auta Murja wacce ita kanta ta girma masha Allah, amma sai zuba sangarta take yi. Hajiya bata nemi Nuriya ba don ta san tana cike da fargabar kan giwa da ke gidan, don haka ta yi kiranta a waya take shaida mata ta yi zamanta, za ta yi kiranta zuwa safe. Sosai Nuriya ta ji daɗin hakan don kuwa hankalinta sai ya kwanta sosai, har ma ta tsala wankanta bayan ta gama sallah ta yi kwanciyar ta bacci. Da sassafe ta farka ta tsala wankanta sai ta canza kaya don kuwa ba ta sallah. Haka kawai ta ji tana ra'ayin ƙunshi, hakan ya sa ta ɗauko ta kwaɓa kayan ƙunshi da ta zauna nan saman ɗan kafet ɗinta. Ta shiga ƙunsawa kanta, daga ita sai dogon wandon da ta saka, sai farar riga don tana da tabbacin ba wanda zai shigo ɗakin nata a daidai wannan lokacin. Ta gama da ƙafa ɗaya ta jawo ɗayar ƙafar ta gyara ta shiga ƙunsawa hankalinta kwance.
Sai ji ta yi gararab an turo ɗakin nata an shigo. Baki da hanci ta saki lokacin da wata ta shigo ta nufi wajen sif ta buɗe wani gefe da ba komai a ciki. Ta buɗe ƙatuwar jakarta da ta jawo ta fara ciro kayan da ke ciki tana jerawa a cikin sif ɗin. Sai da ta gama ta jiyo ta kalli Nuriya da ta yi saloro tana kallon ikon Allah ta ce hi, I'm Murja Karibullah. Tana gama faɗa ta shiga cire babbar rigar da ta ɗora saman ƙananan kayanta, ta cire komai ta ɗaura tawul ta shige bayi. Da ido ta bi ta da kallo can ƙasan zuciyarta ta shiga tunanin ko dai autar su Ruslan ba ta san nan ɗakin 'yar aiki ba ne, ko dai nan ne ɗakinta.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.